Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniya ta shafe shekaru 10 a jere cikin matsanancin zafin da ɗumamar yanayi ya haddasa. Shugabannin ƙasashen duniya kuwa na ci gaba da alhini kan mutuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Wani bincike kuwa ya nuna kusan yara miliyan 5 ne ke gararan ba a kan tituna a Najeriya, ko dai marayu ko kuma waɗanda aka yi watsi da su.
Abin da marayu suke fuskanta akwai rashin kulawa, musamman ta wajen ilimi. Ko da ko mahaifinsu ya rasu ne, an bar uwa da 'ya'ya takwas ko tara wanda ba ta da yadda za ta sa 'ya'ya a makaranta, za ta gansu suna ta yawo a kan titi.
Yayin da kuma dangantaka ke ƙara tsami tsakanin Faransa da Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun dakatar da kamfanonin sadarwar Faransa da suke Nijar ɗin.
Hankali na ya nihi wurin kaman leƙen asiri da wayansu abubuwa na tsaron ƙasa, shi yasa gwamnati ta liƙe su. An hana 'yan ƙasa su yi aiki da wannan kamfani.
To za kuma mu je kiran da Amnesty International ta yi a kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza, amma bari mu fara da labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniyar ta daure wa tsananin zafin da ba a taɓa gani ba har na tsawon shekaru 10 babu ƙaƙƙautawa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira lamarin da bayani dalla-dalla kan sahihin sauyin yanayi.
Today, I can officially report that we have just endured a decade of deadly heat.
Ya ce a hukumance a yau zan sanar da ku irin matsanancin zafin da duniya ta samu kanta a ciki shekaru 10, ciki har da shekarar nan mai karewa.
Top 10 hottest years on record.
Ya kamata mu ɗauki matakan gaggawa na rage yawan gurɓataccen hayaƙin da ake fitarwa da kuma rungumar makamashi mai inganci. Masu hasashen yanayi dai sun ce sauyin yanayin shine ya haddasa ambaliyar ruwa da guguwa da fari a wasu sassan duniya. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da bayyana alhini da tunawa da tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wanda ya rasu yana da shekara 100 a duniya. Shugaba Xi Jinping na China ya jinjina masa kan rawar da ya taka na kulla hurɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen su. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana Carter da mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar ya ce wato shi ma ya jinjina wa Carter kan rawar da ya taka na tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila. Ya ce tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. A shekarar 2002 ne dai kwamitin kyautar Nobel ta zaman lafiya suka karrama marigayi Carter kan gwamman shekarun da ya ɗauka yana ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kuma sasanta rikice-rikice. Shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da ƙarin tallafin soji da tsaro ga Ukraine wanda ya kai kusan dala biliyan 2.5. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage mako guda Mr. Biden ɗin ya kammala wa'adin mulkinsa. Sai dai kuma ana nuna damuwa kan yiwuwar sabon shugaban Amurka Donald Trump ka iya rage tallafin ƙasar ga Ukraine. Mr. Biden ya ce samar da tallafi ga Ukraine ɗin domin kare kai daga mamayar Rasha na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da gwamnatinsa ta sa a gaba. Ya kuma ƙara da cewa tuni ma'aikatar tsaron Amurka ta fara ƙoƙarin aiki wa Ukraine ɗin dubun dubatar makaman atilari da rokoki da motoci masu silke. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara zaman makokin mako guda na ƙasa baki ɗaya a Koriya ta Kudu bayan mummunan haɗarin jirgin saman da ba a taɓa gani ba cikin gwamman shekaru a ƙasar, lamarin da ya ajalin mutum 109. Muƙaddashin shugaban ƙasa Choi Sang-mok ɗaya ya ba da umarnin gudanar da binciken gaggawa kan musabbabin wannan haɗarin. An kuma fara binciken wato irin jirgin wanda ya hatsari a jiya Lahadi, samfurin Boeing 73. Sannan kuma masu bincike ke duba yiwuwar ko tsuntsaye ne suka haddasa faduwar jirgin.
Now, bird strike is when a plane flies through a flock of birds and some of the birds get ingested into the engines and they can then cause the engine to stall.
Wakilin BBC ya ce tsuntsaye ka iya haddasa haɗari idan jirgin ya keta dandazonsu a sararin samaniya kuma suna da shiga cikin injin jirgin, ta yiwu kuma hakan ne ya janyo birkin jirgin ya ƙi aiki a lokacin da zai sauka. Sai dai mutane na ɗasa ayar tambaya kan me yasa aka sanya shingen kankare a titin saukar jirgin, lamarin da ya sanya shi kamawa da wuta a lokacin da ya faɗi.
'Yan sanda a Kenya sun tarwatsa masu zanga-zanga kan ɗaukewa da tilastawa matasa masu fafutuka ɓuyan dole wanda aka yi zargin jami'an tsaro da haddasawa. 'Yan sandan dai sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu boran a biranen Mombasa da Nairobi, inda suka kira zanga-zangar wato haramtacciya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce akalla mutane 82 aka sace, yayin da wasu 29 kuma ba a san inda suke ba. A ɓangare guda kuma shugaba William Ruto ya yi alƙawarin kawo ƙarshen sace mutane da kuma farfado da aminci tsakanin jama'a da jami'an tsaro, sai dai kuma har yanzu hakan bata samu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniya ta daure wa tsananin zafi wanda ba a taɓa gani ba har na shekaru 10 babu ƙaƙƙautawa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniyar dai Antonio Guterres ya kira lamarin da bayani dalla-dalla kan sahihin sauyin yanayi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a kawo ƙarshen amfani da hayaƙi mai gurɓata muhalli zuwa sabon tsarin makamashi. Ya ce shekara ta 2024 ta kasance shekarar da aka fi fuskantar wannan matsala ta tsananin zafi. Da yake magana a wani saƙon sabuwar shekara, Antonio Guterres ɗin ya ce,
Today, I can officially report that we have just endured a decade of deadly heat.
Yau a hukumance zan iya sanar da cewar mun yi juriya gwamman shekaru kan matsanancin zafi.
The top 10 hottest years on record happened in the last 10 years, including 20.
Sun kasance shekaru 10 da aka fuskanci tsananin zafi a tsawon shekaru 10 da suka gabata, ciki har da ta 2024.
This is climate breakdown real time. We must exit this road to ruin, and we have no time to lose.
Wannan shine taɓarɓarewar yanayi a rayuwa ta haƙiƙa. A shekara ta 2025 da za mu shiga, tilas ne ƙasashe su kawo ƙarshen amfani da makamashi mai gurɓata muhalli tare da haɓaka amfani da sabon tsarin makamashi.
In 2025, countries must put the world on a safer path by dramatically slashing emissions and supporting the transition to renewable and supporting the transition to renewable.
Hakan abu ne mai yiwuwa kuma za a iya cin masa.
And it is possible.
Sai dai Mr. Guterres ya ce akwai dalilai da za su sa a samu ƙwarin gwiwa.
Even in the darkest days, I've seen hope power change.
Ko a lokacin da ake fama da wannan matsala, muna fatan a samu sauyi.
I see hope in activists, young and old, raising their voices for progress.
Ina ganin haske yadda ƙanana da kuma tsofaffin 'yan gwagwarmaya na rajin kare muhalli na ci gaba da kiraye-kiraye don ganin an samu sauyi.
I see hope in humanitarian heroes overcoming enormous obstacles to support the most vulnerable people. I see hope in developing countries fighting for financial and climate justice.
Ina da ƙwarin gwiwar cewar gwaraza a fannin jin ƙai na ci gaba da ƙoƙarinsu na kawar da waɗannan shingaye don ganin an tallafa mutane marasa galihu.
I see hope in the scientists and innovators breaking new ground for humanity. And I saw hope in September when world leaders came together to adopt the Pact for the Future.
Ƙungiyar da ke kula da yanayi ta duniya ta ce amfani da makamashi mai hayaƙi da ke gurɓata muhalli na taka rawa wajen sa sauyin yanayi ya sauya shekara zuwa shekara, inda ake fuskantar tsananin sauyin yanayin da suka haɗa da ambaliyar ruwa da guguwa mai ƙarfi da kuma fari.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci shugabannin duniya da su gaggauta sanya baki domin kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi a zirin Gaza. Ƙungiyar ta gabatar da wani rahoto bayan binciken da ta gudanar, inda ta yi zargin cewa kisan ƙare dangin da ake a yankin na zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 40,000 cikin shekara guda. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya kuma ya yi wa Zaharaddin Lawal ƙarin bayani game da wannan rahoton.
Abin da ya haɗa mu gaba ɗaya shine dukkan mu 'yan adam ne, bai kamata a ce a cikin shekara guda a kashe mutum 41,000 da wani abu, daga ciki yara 13,019. To wannan masifa ce, kuma duniya bai kamata ta zira ido tana gani ta ƙi takawa Isra'ila birki ba.
Kamar me wannan rahoto ya kunsa baya ga alƙaluma na yawan waɗanda suka rasa ransu a zirin Gaza ɗin?
To wannan rahoto yana nuna irin kalamai na ƙasƙantar da Falasɗinawa da kuma matakai da aka ɗauka na dakatar da shigar da ruwa wurinsu, hana su a shigar da abinci wurinsu wanda ya haddasa yunwa, da kuma rusa makarantu da rusa asibitoci da rusa duk wani abu wanda ya shafi sana'a. To wannan muna ganin cewa kisan ƙare dangi ne kuma ta'annati ne ake wa al'ummarsu domin a shafe su daga doron ƙasa baki ɗaya. Shine abin da wannan rahoto ya fito da shi, kuma dokokin ƙasa da ƙasa sun haramta aikata irin wannan, kuma ya kamata a shugabannin Isra'ila da suke da hannu a cikin wannan abun a taka musu birki, a ɗau mataki a kansu.
Wanne kira kuke da shi ga shugabannin duniya yayin da kuka gabatar da wannan rahoto da yake ɗauke da yawan mutanen da suka rasa ransu da kuma hali da na kunci da ake ciki a zirin Gaza ɗin?
To.
To abin da muke cewa shine ƙasashe musamman irin su Amurka da Jamus da Birtaniya ya kamata su daina aika makamai ga Isra'ila. Muna ga wannan mataki ne mai kyau. Sannan muna ganin cewa abin da ya kamata su fara yi bayan sun daina ba da makamai, sannan su daina taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da kisan da take yi wa Falasɗinawa. Kuma su daga ɓangaren Falasɗinawa su ma muna gaya musu akan cewa su saki 'yan Isra'ila da suke riƙe da su, suka yi garkuwa da su, domin kamata ya a ce sun sake su. To dukkansu ɓangarorin muna gaya musu akan cewa abin da suke yi bai dace ba, kuma ya kamata a ɗau mataki, duniya ta sa baki a sako waɗannan 'yan Isra'ila da aka riƙe, sannan su ma kuma mutanen Isra'ila su dakatar da kisan ƙare dangi da suke wa Falasɗinawa. Duniya da shugabanni har Najeriya ma ya kamata ita ma ta fito da babban murya ta yi Allah wadai da wannan kisan ƙare dangi, ta yi kira da a hana shi.
Mecece fargabar ku Amnesty International idan aka ci gaba da tafiya a haka ba tare da shugabannin duniya sun sa baki ba a wannan rikici da ake fama da shi, mecece fargabar ku da kuke ganin wani abu zai iya faruwa?
To fargabar mu ita ce a duniyan nan da kake gani irin wannan kisan ƙare dangi ya faru a Rwanda a shekara ta 1994, wato 1994 kenan. To muna fargaba cewa a lokacin da na Rwanda ya faru an ɗauka ba zai ƙara faruwa ba, to sai gashi yana ƙara faruwa. Mun ga yadda yake faruwa yanzu a Sudan, ana bi ana kakkashe mutane, ana ƙona garuruwa, ana shafe iyalai da al'ummomi gaba ɗaya daga doron ƙasa. Muna ganin wannan bala'i ne. Idan kuma ya ci gaba a Gaza, to ba mu san a ina kuma zai faru ba. Idan wasu suka ga sun yi, 'yan Isra'ila sun yi sun kai labari, to su ma za su ce a bari mu, kuma ba wanda isa ya taka musu birki. Don haka duniya za ta zama kawai wani fage na zubar da jini, wanda yake da ƙarfi ya kashe mara ƙarfi. To wannan bai dace ba, ba haka ya kamata duniya ta kasance ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da haramta ayyukan kamfanonin sadarwar ƙasar Faransa na Camusat da kuma Activoco. Wato Activeco a duk faɗin ƙasar. Hakanan an jima an kuma haramtawa duk wani ɗan jamhuriyar Nijar ɗin ko wani kamfanin ƙasar yin hulɗa da waɗannan kamfanonin da ke aikin sadarwa, musamman ma dai ta yanar gizo da makamashi a ƙasar. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da hukumomin mulkin sojin Nijar ke ci gaba da ɗaukar matakan korar kamfanonin Faransa daga ƙasar a ƙoƙarin raba gari da ita baki ɗaya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa a hukumance, ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyu ya bayyana cewa babu wani mutum ko kamfani a Nijar da aka yarda ya yi aiki tare da su ko amfani da kayansu. Ko da yake har yanzu hukumomin ƙasar ta Nijar ba su fito suka bayar da cikakken bayani ba kan dalilan da suka kai su ga yanke wannan tsatsauran hukunci. Amma wasu 'yan ƙasar irin su Abbas Abdulaziz, wani masani kan harkar sadarwa, na ganin matakin na da nasaba da leƙen asiri a tunanin shi.
Hankali na ya nihi wurin kaman leƙen asiri da wayansu abubuwa na tsaron ƙasa, shi yasa gwamnati ta liƙe su. Ba wai sun rubuta ba ne, ni a lissahi na kenan, tunda in aka ce an liƙe wannan kamfani kuma an hana 'yan ƙasa su yi aiki da wannan kamfani, don akwai abubuwan da isa an ka liƙe su.
Ko da yake Galiu Alasan, ɗan fafutuka da adawa da gwamnatin mulkin soja, na ganin ba wani nan wata manufa ce dai ta daban ga gwamnatin.
Mun san da sani, kowa san da sani, matakai ne da suke doka wanda yake ba su amfani talakawa ba. Su abin da tahiyar su take, sai su tashi su laka ma societe karya, su aza mata shiri, su laka mata kashin kaji, su ce a tana espionan su, ko ta musu laifi kaza, ko ta yi laifi kaza, ko kuma kuɗi suke so su kama ga societe kin. Amma dai duka dai zancen inda yake so ne suke kawai su cire incin wannan societe ga aikinta, don akwai mutumin su da suke so su ba.
Sai dai kuma wannan haramcin na iya haifar da sakamako da dama a kasuwar sadarwa a Nijar kin. Matakin da gwamnatin ta ɗauka tare da aiwatar da shi nan take na iya yin babban tasiri kan ayyukan da ake gudanarwa a halin yanzu, musamman aikin samar da wutar lantarki a hasumiya ta sadarwa, inda Camusat da Activeco suka shiga tsakani. Haka kuma batun yake a fannin tattalin arziki da zamantakewa dangane da guraben aiki da ci gaban ma'aikatu. Sai dai Abbas Abdulaziz ya ce ba wani tasiri da hakan zai haifar.
Babu wani problem da zai samu a ƙasar Nijar don an liƙe wani kamfani da ke aiki da wata kamfani da ta jima ma cikin Nijar. Wannan liƙiya da aka yi musu, komin aikin da suke yi, komin aikin da suke yi bai kawo cikas cikin harkar telecom. Tunda Nijar kamfani huɗu adda kwai na kamfanin telecom.
Wannan matakin kuma ya zo ne watanni 2 bayan Vantage Capital, wani asusun zuba jari na Afirka ta Kudu, ya zuba jarin dala miliyan 71.6 a Camusat don tallafawa faɗaɗa shi a Afirka da kuma biyan buƙatun masu tasowa na hanyoyin sadarwa don inganta hanyoyin samun fasahar dijital. Camusat, wanda ke cikin ƙasashen Afirka da dama da suka haɗa da Senegal, Kamaru, Cote d'Ivoire da Mali, na taka muhimmiyar rawa wajen tura kayayyakin sadarwa a nahiyar. Har ila yau, wannan haramci na iya yin tasiri sosai ba wai a Nijar kin ba kawai, tare da kawo cikas ga ayyukanta a duk faɗin yankin da kuma shafar ayyukanta a faɗin Afirka.
To a gaida Cima'ila Isufu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 16 a Jamhuriyar ta Nijar da kuma makwabciyarta Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To a farkon shirin kun ji ana jimamin rasuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Masu fafutukar kare haƙƙin ƙananan yara a Najeriya na ganin cewa marayu a ƙasar ba sa samun kulawa da kuma gatan da suke buƙata domin samun rayuwa mai inganci. A cewar su, marayun waɗanda ake hasashen sun kai miliyoyi kuma adadinsu na ƙaruwa a ƙasar, suna fuskantar matsaloli wajen neman ilimi, kula da lafiya, ciyarwa da kuma wasu abubuwan jin daɗin rayuwa. Ga rahoto na musamman da Aisha Aliyu Ja'far ta haɗa mana.
Da wuya a iya cewa ga yawan marayun da ake da su a Najeriya. Bayanan da na tattaro daga wasu jihohi sun nuna cewa ba a cika baiwa ƙoƙarin tattara alƙaluman marayu kaɗai muhimmanci ba, mai yiwuwa saboda dalilai masu yawa. Wata ƙungiya mai suna SOS Children's Village a 'yan watannin nan ta yi iƙirarin cewa marayun da ake da su miliyan 17.5 na iya girma cike da zafin ƙiyayya da tsana a zuciyoyinsu matuƙar halin da suke ciki ya ci gaba da ta'azzara. Shi kuma wani rahoto da gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwar hukumomi kamar UNICEF suka fitar a shekarar 2024 mai suna Halin da 'yan Najeriya ke Ciki ya ce ƙananan yara kusan miliyan 5 ne rikici da annobar sauyin yanayi suka raba da mahallansu. Ana iya cewa matsalar rashin tsaro ita ce babban dalilin ƙaruwar yawan marayu cikin 'yan shekarun nan a Najeriya, musamman ma dai yankin arewa maso gabas mai fama da rikicin Boko Haram ga kuma rikicin 'yan fashin daji a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Masu ruwa da tsaki sun kuma ce ana samun ƙaruwar yaran da iyayensu suka rasu ta wasu hanyoyin daban, har ma da waɗanda aka watsar da su a kan titi saboda an same su ta mai yiwuwa hanyar da ba ta aure ba. Maryam Yahaya Sani, shugabar gidauniyar Ummul Khair Foundation a Kaduna da ke kula da marayu, ta ce akwai ɗimbin marayun da ke rayuwa cikin yanayi na ban tausayi saboda halin da suka tsinci kansu na rashin samun kulawa.
Abin da marayu suke fuskanta akwai rashin kulawa musamman ta wajen ilimi. Ba wanda ke sa ido ya ga sun tafiyar da ilimi, ko da ko mahaifinsu ya rasu ne ya ba su, za ki ga 'yan uwan uba ko dangi an bar uwa da 'ya'ya takwas ko tara wanda ba ta da yanda za ta yi ta sa maka 'ya'ya a makaranta, za ki gansu suna ta yawo a kan titi. Sannan abu na biyu, akwai rashin kulawar lafiya. Za ki ga wani yana kwance ko a kan titi za ki je ki tarar da mutum yana kwance ba a kula da lafiyan shi ba. Abinci, gashi yanzu yanda halin matsatsi da ake ciki na rashin abinci, za ka ga kawai an sa yaran suna kan titi, so suna tallace-tallace. Wasu yaran a ƙarshe za ki ga suna tsince-tsince ko kuma suna shiga gidan mutane suna ɗauke gwangwanaye ko ƙarafuna suna zuwa suna sayarwa. Tun a nan yaro ya fara sata saboda rashin makaranta, rashin kula, rashin abinci da ake ba su, duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da 'ya'yanmu Marayu suke fuskanta. 'Yan mata kuma da ake sa su saboda talauci da ya ishe mu talla. Za ki ga sun ƙare ana musu fyaɗe, ana suna talla, a hakan za su haɗu da waɗanda za su cutar da su.
Ta ce saboda mahimmancin ilimi ga rayuwar ɗan adam, gidauniyarta ta fi mayar da hankali wajen baiwa marayu ilimi domin ganin rayuwarsu ta inganta ta yadda za su amfanar da kansu da ma al'ummar da suke cikinta a gaba.
To ai idan kika duba, ilimi shine babban ginshiƙin rayuwa. Duk inda ka ba yaro ilimi, ka ba shi duk arzikin duniya da na lahira. Duk gida ko da rusasshe ne, idan akwai mai ilimi za ki ga gidan Allah ya tada shi. Yaron nan zai iya zama wani abu ya taimaka ma al'umma. Amma barin yaran da muke yi a kan titi suna yawo ba su da yanda za su yi, to a ƙarshe aka ƙi taimaka musu su yi makaranta, su ne za ki ga sun dawo daga baya su ne sata. Ba ma ilimin bare su samu tausayi ko su san imani a cikin zuciyarsu, bare su tausaya muku lokacin.
Hafsat Muhammad Baba ita ma wata mai fafutukar kare haƙƙin yara da mata ne a jihar Kaduna ƙarƙashin ƙungiyarta mai suna Global Initiative for Women and Children. Ta ce marayu na fuskantar ƙalubale da yawa a Najeriya, kama daga rashin mazauni da rashin kula da lafiya, ga kuma uwa uba buƙatar kare su daga cin zarafi da ma sauransu.
Yaran suna fuskantar wani lokaci cin zarafi, saboda idan waɗanda suka ɗauke su suka ga ba za su iya ƙara kulawa da su ba, su ne za ki ga cewa ƙila an ɗauke su an kai su wasu gidaje don su yi ko aikatau ko su yi talla da makamancin wannan. To a cikin irin waɗannan abubuwan za ki ga cewa ko a yi musu fyaɗe ko kuma su zo su haɗu da irin tursasawa ɗin nan ko duka, wasu ma har ya kai ga mutuwa na yara ɗin. Duk irin waɗannan ƙalubale ɗin yara sukan same su.
A matsayinta na tsohuwar kwamishiniya a ma'aikatar jin kai ta jihar Kaduna, Hafsat Baba ta ce akwai dokoki a jihohi da yawa masu baiwa marayu da ƙananan yara kariya, sai dai ta ce abin damuwa shine ba a aiki da su yadda ya kamata.
Inda ana bin doka, ai kin ga yara ma ba za a samu a dinga cewa kullum ana yi musu fyaɗe ko kuma ana dukan su ko ana gallaza musu ko ana ɗaukan yara daga wani wuri ana kai su wani wuri don su yi aikin bauta da sauransu ba. So rashin bin dokan mu ma kanmu mu iyayen da za mu ɗauki yaran mu mu kai, ko kuma a'a jama'a ma da za su ɗauki waɗannan yaran, ka san cewa yaro ne bai kai girman ka ɗauke shi ya je maka aiki ba, amma za ki ga cewa aikin da suke ya mafi na babba. So inda kamar akwai bin wannan dokokin da muke yi, da za a samu maslaha kuma yara ɗin za su girma cikin mutunci, a kare musu hakkinsu, sannan kuma su samu rola kamar yadda duk kowane yaro yake samu a ko'ina.
Ta kuma gargaɗin cewa rashin kula da marayu da kuma barin su kara zube zai iya kai su ga faɗawa mugun hannu. Hafsat Baba ta kuma ce akwai matuƙar buƙatar hukumomi su baiwa ƙoƙarin tattara ƙididdigar marayun da ake da su muhimmanci, domin kuwa alƙaluman za su taimaka wajen inganta tsare-tsare da samar da manufofin inganta ci gaban ƙasa. Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Katsina (SEMA) ta ce taɓarɓarewar tsaro na cikin abubuwan da ke janyo ƙaruwar marayu, baya ga wasu dalilai. Babbar sakatariyar hukumar Hajiya Binta Hussaini ta ce gwamnatin su na aiki ba dare ba rana wajen taimakawa marayu da ma masu ƙoƙarin kula da su.
To a yanzu gwamnati ta ɓallo da hanyoyi da yawa tun daga zuwan Malam Dikko Umar Radda zuwa yanzu. Akwai hanyoyi da dama da ake bi ana ba da abinci, kuɗaɗen makarantu da mai da yara makaranta a gwamnatance.
Kaman akwai wani alƙaluma haka da zaki iya ba mu na adadin marayun da ake da su?
A'a, tsakani da Allah duk wanda ya ce zai baki adadin marayun da ake da shi ba za a iya ganewa ba. Amma dai iya bakin ƙoƙari wanda ba ma sai an fito wai a midiya ana faɗa, tsakani da Allah a wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda ni ganau ce kuma jiyau ce. Kuma ni ma na yi wa'annan program, sannan akwai ofisoshi da dama wanda suke yin wannan aiki na wa'annan marayu da mata wa'anda mazajen su suka mutu suka bar su, da ma wa'anda the most vulnerable, ba ma marayu ba, wanda za ki ga akwai marayun ma da sun fi su gata. Tun daga ma ina jin kama wannan gwamnati zuwa kamar da azumi na lafiya da aka dinga ba da abinci, sannan akwai wurare da yawa da kuma aka ɗiɗɗinka musu kayayyakin sawa, wasu ma aka ba su muhalli suka zauna, wasu kuma da yawa aka maida su makarantu.
Ta da ƙara jaddada buƙatar ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi su agazawa gwamnati wajen kula da marayu a jihar.
A dinga zaƙulo su waɗanda ba su makaranta a maida su makaranta, domin babu gatan da ya kai a maida yaro makaranta, domin tun wannan makaranta ne komai yaro zai iya samu. Wanda kuma ake ganin za a tallafa musu da maganar lafiyarsu, daga maganar ci da shan su da wurin zama, duka na kira da a yi wannan abin wanda dama kuma ana yi. Sai dai a ƙara kuma mutane Masu hannu da shuni da kuma wanda suke cikin gwamnati baki ɗaya, duk mu taru mu haɗa hannu a yi wannan aikin baki ɗaya.
Comrade Sa'idu Dahuwa wani mai kula da gidan marayu ne da ake kira Katagum Zone Orphanage a cikin jihar Bauchi, ya ce banda matsalar rashin tsaro da ke ta'azzara karuwar marayu da kuncin da suke ciki, matsin rayuwar da ake ciki ma ya sa wasu dangin ba sa iya ɗaukar ɗawainiyar marayu.
E, alal haƙiƙa a kowace shekara idan aka duba alƙaluma za a ga marayu ƙaruwa suke ƙwarai da gaske. Misali, idan aka samu kaso 10% a shekara da ta wuce, to in shekara ta sake zagayowa za ka iya samun kaso 15 zuwa kaso 20. Dalili shine yanayin zaman lafiya da babu shi sosai a arewacin Najeriya, yadda ake samun kashe-kashe na iyayen yara. Sannan kuma mutane da yawa in suka ga yara a gidan mai sai su ɗauka almajirai ne. Amma in kika duba kika je kika bi salsalar yaran, kina so ki sa su a makaranta ko ki taimake su, daga bisani za ki gane ba almajirai ba ne, maraici ne tilasta su yin wannan bara ɗin.
Mai gidan marayun na Katagum Zone ya ce cibiyarsu tana karɓar marayu ne daga hukumomi kamar 'yan sanda da jami'an Hisba da na Social Welfare, kuma a kullum ana kai musu misalin yaro biyu zuwa biyar. Comrade Sa'idu Dahuwa ya bayyana damuwa a kan yawan marayun da ke gararan a kan titi ba tare da samun kulawa daga kowa ba.
Ba na manta akwai lokacin da aka kawo min wasu yara ƙanana mata guda biyu, an kawo min su yau a da dare saboda suna kwana a gidan mai, a 'yan sanda sun fita patrol suka samo su, suka ce a ajiye su kafin a nemi iyayensu a tabbatar da marayun nema ko ba marayun ba ne. Amma na tabbatar maki kafin gari ya waye ɗaya cikin dare ta fara karkarwa, saboda ashe sauro a gidan man nan ya riga da ya mata illa, kan ki ce mai tara su. To kin ga wannan su ƙalubale ne sosai a gare su, suna kwana a gidan mai, wasu a layuka, wasu a unguwanni, musamman yanzu lokacin hunturu. Komai zai iya samun yaro. Kin ga a guje za a yi ta cewa arewa ana satar yara, ana satar yara. Sata bare yi wahala ba tun daga yara a gidan mai.
Shi ma wani mai kula da marayu a birnin Maiduguri, Arewa maso gabashin Najeriya, Barista Zanna Mustapha, shugaban Future Prowess, makarantar da ke koyar da marayu da yaran da iyayensu suka ɓata da kuma 'ya'yan marasa galihu, ya ce wasu daga cikin ƙalubalen da marayu ke fuskanta shine yadda za su tarbiyyantar da kansu.
A ce yau mutum ne fa zai taso kamar kada ba shi da mai ce markayya ko ya ce marto ga abin da ake ciki. Masu iyaye ma ya suka ƙarasa. Za ka ga yaro yana shekara 4, 5 sai ya ɗau kwano ya fita. Yadda ma halin da ake ciki yanzu, me iyayen ma ta yaya ya samu wannan? Yaya ma iyayen da kansu suka samu wannan yin amnan. Duk wannan shekarun nan da aka yi ana batun Boko Haram nan, wasu yara ba su je makaranta ba. To kuma sun fi wannan shekarun nan na sa su makaranta. To a nan shine muke samun matsala. Shine abin da za mu yi, mu yi dai yadda za su koyi irge da kuma karatu. Kuma sai dai mu sa su ta wajen tailoring ko a sa su ta fannin gonan nan. Kuma muna koya musu bacin yadda muke koya musu yadda ake takalmi ko yadda ake yin wani turare da su sabulu. Muna koya musu wannan.
Barista Zanna Mustapha ya kuma ce shi da sauran jami'an makarantar suna sa 'ya'yansu a makarantar domin ƙarfafa gwiwar yaran makarantar, musamman marayun, ta yadda za su ji a zuciyarsu cewa su ma 'ya'ya ne.
Yanzu da halin da muke ciki muna da yara sama da 2,000 a makarantun, ba marayun kurum ba. Yanzu in ka zo Maiduguri nan ba wai sai ka je wannan ba, da ka je bakin kasuwa ko ka je tasha za ka same su. Wanda za ka samu ma wani ma bai san ko shi maraya ba ne ko ba abin nan ba.
Dr. Muhammad Bashir Abubakar, shugaban sashen sanin halayyar ɗan adam da zamantakewa a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ya ce wani bincike da suka yi a baya-bayan nan ya gano cewa marayu na cikin matsanancin hali a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, saboda mutane sun daina taimako da suka saba.
Mun kai wani rayuwa kawai wanda mutum kawai nashi ya sani, ɗan shi ya sani, ba ruwan shi da ɗan wani. Ina muna cikin wannan research muka lokacin nan muka fitar da wata mata tana kuka. Na fito na ce, "Malam, wannan matan ba tana kuka don tana son mijinta ba ne, tana tunanin yaya 'ya'yanta za su yi da rayuwa yanzu." Ga al'umma ma ba ruwansu da wannan.
Masu ruwa da tsakin dai sun yi amanna cewa rashin baiwa marayu kulawa yadda ya kamata wata matsala ce da nan gaba za ta shafi al'ummar gabaki ɗayanta.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto na musamman da ta haɗa mana, a kuma gaida Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin, a gaida Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake cewa muni lafiya daga nan BBC.